نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi.
Amin.
Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya ba mu ikon aikata daidai.
Amin. Amin. Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi.
Amin.
Dukkan abin da ke cikinsa na hani, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisanta.
Amin.
Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba ɗaya.
Amin.
Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu a ƙasarmu.
Amin.
Dukkan abin da ya dame mu, Allah ta'ala ya magance mana.
Amin.
Abin da za mu iya, Allah ya sauwaƙe mana.
Amin.
Abin da ba za mu iya ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce mana gaba a kansa.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da mu cikin watan Ramadan a cikin halin aminci da imani.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon shaida watan Ramadan tare da imani.
Amin.
Allah ta'ala ya ba mu ikon shaida watan Ramadan tare da imani.
Amin.
Kamar yadda sanarwa ta gabata, ɗaya daga cikin 'yan uwanmu kuma jagorori na wannan masallaci bai da lafiya. A mun yi masa addu'a a baya, yau muna ƙara maimaita, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ta'ala ya sa zakar jiki ne.
Amin.
Allah ta'ala ya sa kafara ne na zunubansa.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala ya daga kafaɗinsa.
Amin.
Ana samun sauƙi, kuma na samu labarin za a canja masa ma wajen jinya. To Allah ta'ala ya sa a canja a cikin aminci.
Amin.
Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 97 a cikin babi na 55 a cikin littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau kuma muna nawa ga wata? Yau muna 30 ga watan Rajab, hijira shekara ta 1440.
Ko ya yi tafiya ya dawo. Yawwa. Bayan an tashi a karatu sai a bani ko? Insha Allah ta'ala. Na'am. Na'am. Da ikon Allah yau muna daren 1 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1442 kenan, wanda ke bayyana muna wata cif cif ɗaya tsakaninmu da watan Ramadan.
Na'am.
Watan Sha'aban, kamar da muka sani, ita ma wata ne mai albarka.
Na'am.
Kuma wata ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yawaita yin azumin nafila a ciki.
Na'am.
Kamar yadda hadisai birjik suka zo, kuma mun dace da cewa gobe ma Litinin daman rana ce ta yin azumin tatawwu'i, kuma ya zama farkon Sha'aban kenan.
Na'am.
Sai mu dage mu azumci waɗannan kwanaki, mu yi azumi da yawa, mu tsarkake zuciya a cikin yin azumi din.
Na'am.
Akwai hadisai da dama da ke bayyana muhimmancin wannan. Akwai hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha da take cewa kana Rasulullah yasumu hatta naqul la yuftir wa yuftir hatta naqul la yasum, wa ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam istakmala siyama shahrin qattun illa Ramadan.
Na'am. Na'am.
Wa ma ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyam min Sha'ban. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 1833. Nana Aisha, Allah ya kara mace da take cewa Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi wani lokaci yakan yi azumin nafila da yawa har ma mu ce ba zai huta ba. Wani lokaci yakan ajiye yayi ta hutawa har ma mu ce ba zai yi azumi ba.
Na'am.
Sai ta ce ba mu taɓa ganin ya cika azumin wata guda babu hutu ba sai azumin wata Ramadana. Bayan Ramadana na wajibi na farilla, ta ce ba mu taɓa ganin wani watan da yake yawan azumin nafila ba kamar watan Sha'aban.
Na'am.
Babu wani wata da fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi yake yawaita azumi irin watan Sha'aban. A baya ga wannan, haka a watan Sha'aban tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa sunna ta karantar da mu yawan yin azumi.
Na'am.
Ka iya daurewa ka riƙa yin ka ga dama kamar saumu Dawud alaihi salam, ya sumu yau wa yuftir yau.
Na'am.
In ka ga dama za ka iya ware kwanaki da yawa kai azumi kwana huɗu biyar a jere, ka huta kwana ɗaya ka ci gaba da yi. Abinda kawai aka toge shine ran da Sha'aban ya raba gida biyu, to ba a buƙatar yin azumi a wannan rana din, saboda hadisin idan ta safa Sha'aban fala tasumu. Asali hadisin iya da illa, amma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah a cikin Sahihu Tirmizi hadisi na 590 yake cewa hanyoyin hadisin sun kai matsayin hadisi hasan, don haka yakunu al-hadithu hadithan hasanan bi turuqihi wa shawahidihi. So a wannan hadisi ya ce idan watan Sha'aban ya raba biyu daidai ba a yin azumi, wato kamar ran da ya raba daidai to sai a ajiye azumi. Amma idan ya wuce za a ci gaba da yi ko ba za a ci gaba da yi ba? Magana mafi inganci za a ci gaba da yin azumi idan ya wuce, saboda hadisin Bukhari rahimahullah, hadisi na 1970, riwaya na Nana Aisha radiyallahu anha da take cewa kana Rasulullah yasumu Sha'ban illa qalila. Annabi yakan azumci Sha'ban kusan duka sai dan kaɗan. So an ce dan kaɗan, abin da yake nufi dan kaɗan shine kwanaki kaɗan ne baya yi. So da haka idan mutum ya samu ikon yin azumi 15, 20, 25 a cikin watan Sha'abana bai yi laifi ba.
Na'am.
So kula ga wannan wata ne da ake so mu yi azumi na nafila da yawa, mu kwaɗaitar da iyalanmu wajen yin azumin mafi kankanta, mu dage da azumin Litinin da Alhamis a wata da wannan zai shirya mu gabanin zuwan watan Ramadan. Kuma asara ce mai girma a ce musulmi bai azumin nafila ba tun daga a Ramadan da ya wuce sai kuma wani Ramadan idan ya dawo, wannan kuskure. Mu dage mu yawaita yin ibadu na nafila. Idan aka samu gibi a cikin farillan wanda ba makawa dole wata ran a samu gibi din, to ibadun nafila da su ake cike mana gurbi.
Na'am.
So sai mu dage da wannan, kuma su ne abubuwan da ke kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Farilla aka ɗauka kowa zai yi, inda ake tsere-tsere shine waye fi ɗan uwansa wurin nafila.
Na'am.
Duk musulmi yana salloli biyar, yana yin azumin watan Ramadan, ya yi aikin hajji na farilla, ya tsaye da kalmar shahada, ya cire zakka, duk waɗannan ayyuka na farilla ana kaddara cewa kowane musulmi yana yin su.
Na'am.
Amma ina wani yake wani fintinkau shine yin nafila. Bayan an yi salloli biyar na farilla, wa yake tashi ya kiyamun laili? Bayan azumin watan Ramadana, wa yake da juriyan yin azumi na nafila? Bayan yin aikin hajji na farilla, wa yake da juriyan yin aikin hajji na nafila?
Bayan zakka ta farilla, wake da ƙoƙarin ciyarwa fi sabilillahi. Waɗannan ayyuka na nafilfili da su ne wani yake wa ɗan uwansa fintinkau. So idan muna buƙatar rabautuwa duniya da lahira, bayan ayyukan farilla sai mu ƙara ƙoƙari wajen yin aikin nafila. Idan za mu yi kuma mu tsarkake zuciya, mu yi don Allah, saboda aikin da ba don Allah aka yi shi ba, Allah baya karɓarsa. Ribar aiki ɗaya a duniya shine Allah ya taimake mu ya sa aikin mu gidan shi. Idan muka zo yin aikin kuma sai mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka cika wannan sharuɗa biyu, insha Allah ta'ala za mu ci ribar aikin mu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.
Amin.
Da ikon Allah muna cikin littafin Shama'ilin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin babi na 55, babu ma ja'a fi mirasi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babi da ke mana bayani akan gado na manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi. Menene matsayin gadonsa? Me ya bari a duniya da ya rasu? Yaya za a sarrafa abin da ya bari a baya? Menene kwantitin abin da ya bari? Wannan babu yana mana bayani a kai. Mun yi karatu ɗaya a ciki. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na biyu a cikin babin darasi na 97 a littafin. Daidai ina za mu tashi? حدثنا محمد، نعم، حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا صفوان بن عيسى عن أسامة بن زيد عن الزهري عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا نورث ما تركنا فهو صدقة. Wannan hadisi iya cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 4035, hadisi ne ingantacce. Shine littafin da muka fi da cewa Sahihul Bukhari. Imam Bukhari rahimahullah bai sanya wa littafin suna Sahihul Bukhari ba. Asalin sunan da ya sanya yana da tsawo ne, kawai sai a takaita a ce Sahihul Bukhari. Asalin sunan da ya sa shine Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Shine sunan littafin, Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi. Shine sunan littafin. Ai yana da tsawo ko? To saboda sauwaƙa wa kai ne sai a ce kawai Sahihul Bukhari, amma ba sunan da ya sa ba kenan. Amma sunan da ya sa wannan shine Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Amma al-yau kuma al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari. Shi aka fi sani da Sahih al-Bukhari. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Yace haddathana Muhammad bin al-Musanna. Muhammad bin al-Musanna ya ba mu labari, shine Bundar ake gaya masa. حدثنا صفوان بن عيسى، صفوان بن عيسى يا باب لاباري، عن أسامة بن زيد، دقى أسامة بن زيد، عن الزهري، دقى زهري. زهري شيني محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري.
Na'am.
محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري. Amma dan takaita sai a ce kawai az-Zuhri. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. An Urwa, daga Urwa, shi kuma shine Urwa ibn Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwaylid.
Na'am.
Babansa shine Az-Zubair bin al-Awwam, ɗaya daga cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna.
Na'am.
Haka Urwa ibn Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwaylid. So shi kuma ɗalibi ne na Nana Aisha radiyallahu anha.
Amin.
Ya ruwaito hadisai da yawa daga gare ta. Iya cikin wanda gidajensu yake nan har yanzu a garin Madina, akwai gurgudun gidan Urwa. Yana nan a bayan garin Madina har yanzu, wurin yana nan. Yana cikin garin Madina. Gidansa bai gama rushewa ba. Yana daga cikin 'yan kaɗan ɗin abubuwan tarihi da suke cikin Madina. Mafiya yawan abubuwan tarihi na Saudi ana samun su a wani gari ne, Al'ula. Da ba a yawan barin wurin, amma yanzu sun mai da wajen wajen tourism. Bai wuce wata ɗaya ba da ya wuce suka buɗe garin, aka tsara shi. So mai son zuwa a siyaha, duk wanda ke son yawon buɗe ido, idan ya je Saudi ana ba da dama ya tafi wurin ya gani, zai ga iyalin Samud, gidajen Samuda da suka rayu a wurin.
Wanda rayuwar da suka yi da irin girman gidajensu da yadda Allah ya halakar da Samud da ake cewa la tadkhuluha illa bakina aw mutabakina li alla yusibakum ma asabahum. To na daga cikin ƙananan abubuwan tarihi da ke wurin. In ka je ƙasar kamar Suriya da kuma ɓangaren Turkey musamman, za ka samu abubuwan tarihi wasu tun zamanin Annabi Nuhu. In ka je Misira za ka samu abubuwan tarihi ba na shekara 500, 600 ba, shekara 7,500, shekara 8,000. Ana magana tun gabanin aiko Annabi Isa da sama da shekara 5,000 da yan kai suna nan. Yanzu ka duba pyramids da suke nan, za ka samu ai sabin daga su ne in shekara 5,000, amma akwai pyramids da ke wurin shekarar su 7,000 da yinsu. Kuma abun mamaki, wasu da irin na Tutankhamun za ka ga ai shekara 5,000 ne akalla. Amma abun mamaki shine har a yanzu technology duniya a yanzu ba zai iya yi ba, kuma a wancan lokacin suka yi. Kuma in ka duba wannan duwatsun da aka yi pyramids da su, ba fa nan aka ɗauke su aka yi ba, daga wani gari ne kilomita 450 ake ɗauko su a kawo su wurin gari. Kuma sai ka samu ƙwaya ɗaya dutsen a yanzu ya fi nauyin buhun siminti guda 40 nauyi. Kuma babu mota a lokacin, kuma halittar mutanen girman irin halittar jikinmu ne da makamantansu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Abubuwan tarihi suna da muhimmanci. Abin da kawai ke da muhimmanci, an kiyaye abin tarihi, kar a bar mutane su yi shirka ko bid'a da shi.
Na'am.
Wannan shine abin da ya dace, amma abin tarihi yana da muhimmanci. Kuma nakan faɗaitar da mutane, ko tarihin musulunci a garinku, a ƙauyenku, a gidanku, yana da kyau ka sani. In ba ka sani ba, lokaci ba ka gane hatta zaƙin addinin musulunci. Musulunci shekarar nawa a Najeriya? Waɗanda wurare suka fara samun musulunci a Najeriya? Kanem Borno, haka ne, na amince da wannan. Sai ina? Sai Sokoto. Wani lokaci kenan? Eh, na zuwan Shehu Usman rahimahullah, shekara 200 da yankai.
Na'am.
Ai kafin zuwan Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, akwai musulunci a garuruwa da yawa har Kano. Ai kafin zuwan Dan Fodiyo musulunci ya fi shekara 300 a Kano.
Na'am.
Ga rashin matsalar tarihi kenan. Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ya jaddada ne. Musulunci na Kano gabanin Dan Fodiyo da akalla shekara, akalla mafi kankanta shekara 300 da yankai.
Na'am.
Lokacin su Muhammadu Rumfa, akwai Rumfa College da tun zamaninsa aka yi. To waɗannan wuraren da aka yi ya fi shekara 500 da yi. A lokacinsa ya kasuwar Kurmi misali. Shi kuma ya samu musulunci ne da fahimtar sunna dalilin wani ɗan ƙasar Algeria da ya zo, sunansa Muhammad bin Abdulkarim. Shi ya zo har Kano, ya zo da sako, ya karantar da mutane addini.
Na'am.
Kuma Balarabe ne. So gaga rashin sanin tarihi. So da yawa yana da kyau mu riƙa sanin tarihi, yana da kyau matuƙa da gaske. Babu lokaci, da lokaci wata sai mu yi magana mai tsawo a kai ko?
Na'am.
Insha Allah. An Aisha ta, daga Nana Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha bintu Abubakar Siddiq, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha yar gidan Abubakar Siddiq kuma iyalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana mata kirari da As-Siddiqa bintu Siddiq. Ita mai tsananin gaskiya ne, yar dattijan arziki mai tsananin gaskiya.
Na'am.
Ta fito a gidan dattaku ne, ta je kuma gidan annabta da dattaku ta yi aure.
Na'am.
Nana Aisha radiyallahu anha.
Amin.
Ita ta ruwaito wannan hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, in ji ta, la nuras, ba a gadan mu, la nurasu ma tarakna, ba a gadan abin da muka bari a baya in mun rasu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmar nuras asali fi'ili ne mudari'i mabni lil majhul. Ba wai ba ma gada ba ne, ba a gadan mu. Mafhum?
Na'am.
Ba a gadan mu. In abu aka gina shi akan wannan mizani, iya nufin fi'ili ne mudari'i mabniyun lil majhul. La Nura, mu annabawa ba a gadan ma tarakna, abin da muka rasu muka bari, ba gado ba ne.
Fa huwa, shi din sadaka, a matsayin sadaka ne, kamar da muka yi bayani. Dukkan annaban da Allah ya aiko, babu wanda za a ce ya rasu wai iyalansa sun zauna sun kasa gadonsa sun raba. Abinda ake yi, gadon da ya bari ko me ya bari sadaka ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kaga na Aisha radiyallahu anha, wannan hadisi yake ƙara bayyana gaskiyarta da adalcinta. Hadal hadith yadullu ala sidqiha wa amanatiha wa insafiha. Hadisin yana bayyana tsananin gaskiyarta da amanarta da kuma adalcin magana.
Na'am.
Ordinarily, idan mutum ya rasu, iyalansa na gadansa ko ba sa gadansa?
Suna gadansa.
Suna gadansa. Tana cikin waɗanda inda za a gaji fiyayyen halitta sallam, ita ma tana da gado a cikin dukiyarsa. Amma saboda gaskiyarta, wannan bai sa ta yi shiru akan hadisin ba. Da aka zo ana saɓani shin za a raba gadonsa wa zuriyarsa ko ba za a raba ba, sai ta saka baki ta ce a'a, annabi ya gaya mana cewa su annabawa iyalansu ba sa gadansu.
Na'am.
Wannan magana kaga automatically ya nuna ita ta faɗi gaskiyar, tare da wannan faɗan gaskiyar ya haramta mata samun rabon gadon ɗan abin da ya bari a duniya.
Na'am.
Kuma ta ruwaito hadisin da shi zai hana ta a bata. Wannan ke bayyana me? Yake bayyana tsantsenin gaskiyarta. Shi yasa matsayin na Aisha radiyallahu anha matsayi ne mai girma a musulunci. In ka ɗauki irin su Ibnu Kathir rahmatullahi alaihi, irin su Alqadi Abu Ya'la rahmatullahi alaihi, irin su Ibnu Hazmin, suka ce ka fito ka ƙaryata na Aisha mai gaskiya ce, ka ce ƙarya ne, yana sa mutum ya yi ridda ya fita a musulunci.
Na'am.
Saboda ita gaskiyarta ya faru ne bi nassil Qur'an. Qur'ani ne Allah ya saukar ya ce mai gaskiya ne.
Na'am.
Lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukan duk duniya gaba ɗaya, ya mata ƙarya, ya mata zuƙi ta malle, ya zarge ta da yin zina, wal iyadu billah. Allah ya saukar da aya ya wanke ta. Misali da ya ce ya idhukum Allahu an ta'udu li mithlihi abadan in kuntum mu'minin. Wala sura kenan? Suratul Nur, aya ta nawa? Aya ta 17. Allah bayan ya wanke ta sai ce Allah yana muku wa'azi da kar ku kuskura ku ƙara komawa zuwa ga batanci gare ta in ku masu imani. Don haka kana ƙaryata na Aisha, to ka ƙaryata Qur'ani, ƙaryata Qur'ani na fitar da mutum a musulunci. Da wannan Imamu Malik rahmatullahi alaihi, Imamu daril hijra, da Ibnu Hazmin az-Zahiri rahmatullahi alaihi ma suka ce in mutum ya zagi Abubakar Siddiq ko Umar radiyallahu anhu, in akwai gwamnatin musulunci, ana yi wa mutum bulala ne.
Na'am.
Amma in ya zagi na Aisha kuma me suka ce? Kutil.
Na'am.
Me dalili? Saboda zagin ta ƙaryata Qur'ani ne kai tsaye.
Na'am.
Kai tsaye ne mutum ya yi fito na fito da Qur'ani. Nana Aisha mai gaskiya ce. Wani lokaci kissa tana bayyana mana idan Allah yana son ya ɗaukaka ɗan adam, baya ɗaukaka sai ya shiga halin jarrabawa. Nana Aisha Allah ya jarrabe ta.
Na'am.
Ta tafi yaƙi da fiyayyen halitta, tsira da aminci tabbata a gare shi. A yadda ake tafiya yaƙi da sun za a je, akan ɗauki wani abu ne na musamman sai a sa su a ciki, sai a ɗora a kan raƙumi, sai a riƙa tafiya da su. Ana treating ɗinsu treatment na musamman, don ba addinin da ke da tsari na kare 'yancin mata irin addinin musulunci.
Na'am.
So ita ba a barin ta taka da kafa, za ba ma doki ake ɗora ta kora kuma ba, shi ɗin ma sai an sa ta a cikin wani abu na musamman, an rufe ta, sai a ɗauka a ɗora saboda kada rana ya buge ta.
Na'am.
Shi kuma fiye halitta iya tafiya da kafa, ita kuma tana ne tana kan abin hawa.
Na'am.
A haka wani daƙiƙi wai sai ce maka wai musulunci bai kare haƙƙin mata ba. Aka je filin daga da ita, an kammala yaƙi. Tana cikin wannan abun, ba a san ta fita ba, sai ta shiga jeji biyan buƙata. Da aka kammala yaƙi sai aka ɗauki abun, sai aka ɗora kan raƙumi, sai aka tafi. Ita kuma tana cikin jeji. Ta fito sai ta ga babu kowa a wurin saboda yanayi na mata, kawai sai ta faɗa wurin. Akwai wani jagora, wani komanda jarumi a cikin sahabbai, sunansa Safwan.
Na'am.
Shi in aka yaƙi aka kammala, sai yadda zango a wurin ya kwana ɗaya, ya ga ko abokanan gaba za su dawo, sai ya yi gaggawa ya yi alatin ɗin ya ce suna biyowa. In kuma kun yadda wani abu a baya, sai ya ɗauka ya taho da shi, amintacce ne.
Na'am.
Shi ba matsoraci ba ne. Sai kowa ya tafi tukunna shi yake dawo.
Na'am.
Ya fito a jeji kawai sai ya ga alamar mutum a kwance a jikinsa a lulluɓe.
Yana zuwa, ya ce a lokacin sai ta ɗan buɗe fuskar ta haka tana buɗe. Yana ganin fuskar ta sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bayan wannan kalma bai ƙara komai ba, sai zo ya kwantar da dabbarsa a gabanta. Sanda ya kwatankwacin ta hau kai tukunna, sai ya ja dabbar ya wuce. Ya ce na gane fuskarta don a lokacin ba a saukar da ayatul hijab ba, don haka na gane fuskarta. Sai gawo dabbar yana da bai tambaye ta me ya faru da ke na Aisha bai aka manta ki baki da lafiya ne ya kika fada nan, ko magana bai yi ba.
Na'am.
Kawai sai kama dabba yana ja, ya shigo da ita garin Madina. Yana so yana shigowa Madina a matarba na musamman. Ai ka yi ƙoƙari, ai yayi ƙoƙari a ce mutum ya samo iyalin fiyayyen halitta da aka barta a jeji, ai darajarsa ta karu. Yanzu Allah ya sauke, ko sarkin Makka da iyalinsa ta fata ka nemo, ai za a ganka a duniya kana haka da alhamdulillah, mu Allah ya wannan ni'ima. Haka ne.
Na'am.
Ni'ima ce, saboda duk shugaba da aka ce iyalinsa ta bata ka nemo ta a wurinsa, kai ƙaramin mutum ne? Kai ba ƙarami ba ne. Yana shigowa garin Madina yana so a girmama shi, ashe Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukan duk duniya, abin da ya iya shine munafurci. Ya je ko ina, da ya ji labarin Nana Aisha an batta, Safwan na zuwa da ita, yana ganin sai fara yawo temple temple a garin Madina yana batanci. Sai ya zai zauna, sai ce, "Ba ku ji me ya faru ba?" Sai wallahi abu ba daɗi ne ba, abu ne ba su da daɗi, ba daɗi, abu babu daɗi. Ka san idan munafiki ya zama professional, idan abu mara daɗi ya faru da ba shi yana farin ciki a zuciya.
Na'am.
Wawan munafiki ne zai zo ce kaza faru, muna murna an kashe mutane. Professional munafiki ba wannan. Sai zo ya ka duba fa mutane an kashe su, amma a zuciyarsa daɗi yake ji. To shi Safwan, shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul iya jin daɗi, amma saboda professional munafiki ne sai ya ƙi yarda ya bayyana haka. Sai zo ya zauna, sai ya ce, "Ba ku ji me ya faru ba ne? Fitina ne Allah ya jarabe mu da ita, mun shiga wani hali. Baka ji iyalin manzon Allah ne a ce wai da Safwan sun je sun kwana su biyu a jeji? Ai abu babu daɗi, mun shiga jarabawa. Mu bar dai maganar ƙasa ƙasa ka ta fito da yawa, amma abun babu daɗi. Jiya ni ko bacci ban yi ba." Sai ya koma can wurin, sai ya je zauna, sai ya tagumi haka. Me ya faru? Ya ce, "Bari kawai, muna cikin damuwa." Me ya faru? Ya ce, "Bari kawai, damuwa ta yi yawa. Ai baka ji Aisha da Safwan ba, sun je jeji sun kwana, babu muhammadi ba kaza kaza." Sai yayi ta maganganu na ɓatanci.
Na'am.
Amma da siffar shi mai gyara ne. Yanzu duk bala'in da ke faruwa a Najeriya, Allah ya sauwake, an sace yara a Zamfara, an sace a Katsina, an sace a Neja, sai ɗauka a Kaduna. Wallahi akwai musulmin da a zuciyarsa daɗi yake ji.
Gaskiya ne.
Amma baya so a gane.
Gaskiya ne.
Sai nuna har yanzu ba a yi komai ba, ba a magance, amma wallahi har ga Allah a zuciyarsa iya jin daɗi.
Gaskiya ne.
Amma zai bambami, amma daɗi yake ji. To Allah ya tona asirin irin wannan.
Amin.
Allah ta'ala ya kawo ƙarshen wannan fitintunu.
Amin.
To duk wanda ya zama iya jin daɗi amma iya bayyana ya damu, to wannan munafikin ya fi kowa hatsari. To shine irin approach da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi. Sai ya ɓata Nana Aisha radiyallahu anha gaba ɗaya a gari, ya ɓata Safwan. Safwan sai ya zo wajen jama'a ya sallama, sai ga ana margani gani. Wannan kuma ke bayyana maka duk ƙarfin imanin society, rumo iya tasiri a cikin jita-jita.
Gaskiya ne.
Duk ƙarfin imani. Sannan na Aisha da kai matakin da ta zo wajen fiyayyen halitta, wata baiwa a gidan ta gaya mata, "Baki ji me ke faruwa ba?" Tace, "Ban sani ba." Ta ce, "Fa ana ta jita-jita a kanki a gidan nan da makwabta cewa wai da Safwan kun je kun kwana a jeji. Ana zargin na Aisha da me kenan? Da zina, wal iyazu billah." Ta ce da baiwar ta gaya mata, ta kwana ba ta yi bacci ba. Ta samu fiyayyen halitta, ta ce masa, "Wallahi, wallahi, wallahi ban yi zina ba." Sai ya ce shi bai sani ba, Allah ne ya sani. Rumo ya yi tasiri ko bai ba?
Ya yi gaskiya.
Jita jita ta yi tasiri.
Gaskiya.
Da kansa ya ce mata shi ne bai sani ba, Allah ne ya sani. A daga ƙarshe fa sai ya ce mata, "Koma gidan babanki ki jira, bari mu je da hukuncin Allah zai yi." Saboda iya tsaka mai wuya. Baban da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu kunya ta ishe shi. In ya shigo masallaci kunya, me dalili? A ce annabi yana auren yarka ya daɗe ta gidanka, akwai kwanciyar hankali kuma akan zargi mara daɗi. Amma duk waye kuku da wannan wutar shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Duk inda aka kulla wuta, aka kunna wuta a zamanin sahabbai, sai ka ji da hannunsa. In kuwa wancan zamani bai kuɓuta da munafukai ba, to yanzu ba za mu kuɓuta da munafukai ba.
Wallahi tallahi.
Ko ina ake zaune lafiya, to sai an samu wani munafiki Da zai zo da siffar salihin bawa ya kunna wutar ya koma gefe yana kallo yana dariya. Bayan ta koma gidan babanta ta zauna, daga bayan Allah ta'ala ya saukar da sura sukutun da guda yana kare Nana Aisha, musamman tun daga aya ta farko zuwa aya ta 26 a cikin Suratul Nur, suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Haka Allah ya saukar da waɗannan ayoyi yana ta bayani akan Nana Aisha radiyallahu anha, yana wanke. Bayan an saukar da ayoyi, yan halitta ya ce sai ta dawo ɗakin ta ta zauna, Allah ya wanke ta.
Allahu akbar.
Amma daga farko jita-jitan ta shiga zuciyarsa da sauran sahabbai, da har aka ce da koma gida ta zauna da jira hukuncin Allah. Baban ta ce to ki koma wajen mijinki, ta ce ki mar godiya, ya ce ta ce Allah zan gode wa dan shi ya wanke ni.
Allahu akbar.
Allah ne ya wanke ta. To shi yasa gaskiyar Nana Aisha radiyallahu anha ba ijtihadi ba ne, ba kuma umumin lafazin aya ba ne. Allah ne ya tabbatar da ita mai gaskiya ne a cikin ayoyi da yawa daga cikin Qur'ani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Amma min babin misal, ka duba wasu ayoyi cikin Suratul Nur da Allah yake bayyana gaskiya ta. Ɗauki misali biyu ko uku ko huɗu. Duba da Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Cikin Suratul Nur aya ta 11, Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki, lalle ne wanda suka zo da wannan ƙarya mai girma, wannan ƙazafi mai girma, usbatun minkum, wata jama'a ne daga cikin ku, a cikin ku suke, ba ku gefe ba ne, su ne su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Akwai sahabban da suka dorar da jita-jita, su ma san da aka musu bulalan ƙazafi 80-80. A magana mafi inganci hada Hassan bin Thabit radiyallahu anhu. Duk wanda ma ya dorar shi ma an masa bulala. Shi yasa in ka ji jita-jita ana bata wani bawan Allah ko baiwar Allah, in dai ba za ka hana ba, to bakinka alaikum.
Na'am.
Kar ka sa baki. Akwai jama'ar da Allah ya yarda da su, kana saka baki ka aibata su na sakan uku, wallahi gobe kiyama sai mutum ya gangara wutan jahannama shekara 70. Kuma wallahi wani ma baka ɗauka iya da wannan darajar a wurin Allah ba. Amma Allah ya ce usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum, kar ku ɗauka sharri ne gare ku, bal huwa khairun lakum, alheri ne. Duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da irin wannan, in kai haƙuri ka bi Allah, sai ya zama alkhairi. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi, kowa daga cikin su akwai gwargwadon abin da ya diba na zunubi. Amma wallazi tawalla kibra huwa kenan, shi ne Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi kuma azabarsa mai girma ne, ta ma fi na kowa, babu wani mai azaba irin tasa. Shi wa kenan? Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kaga da ya ce innal ladina ja'u bil ifki, kalmar ifki ke bayyana gaskiyar na Aisha. Kazafin da aka mata, sai Allah ya ce abin da aka mata, sai ya ce kazafi ne mai girma, buhutan ne mai girma. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na biyu na daga cikin ayoyin da ke bayyana gaskiyar na Aisha da Allah ya ce iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Wannan ma cikin Suratul Nur aya ta nawa kenan? Aya ta 15. Yace idh talaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke ta karɓan maganan wane jiya ga wane, wane jiya dorarwa wane, wa taquluna bi afwahikum bi alsinatikum, idh talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun, kuna jajjefa maganan da harsunan ku, kuna faɗa da bakunan ku abin da ba ku da ilimi a kansa. Shine kawai ka ji magana sai ka dorar. Duk labarin da ka ji na sharri, kar ka dorar da shi. Duk labarin da ka ji na sharri, in dai ba ka da yaƙini, kar ka yi sharing ɗinsa ko a social media.
Na'am.
Kar ka tura wani a WhatsApp, kar ka tura wani a Facebook, kar ka tura wani a Twitter.
Na'am.
Shi wanda ya kirkiri labarin, abin da yake so ka yi kenan. Idan ka yi sharing labarin, in na sharri ne kuma ya tabbata ba gaskiya ba ne, ka shiga cikin likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Duk labarin sharri da ka gani, kai ba za ka watsa ba sai kana da yaƙinan haka da in an kai ka gaban alƙali za ka kawo shaida. In ko ba haka ba, to mu a musulunci ba ma watsa sharri.
Na'am.
Bahaushe ce sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake ne kake aika sauti. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna zaton wannan abin da kuke a kanta abu ne mai sauƙi, amma a wurin Allah menene? Wa huwa inda Allahi azim, a wurin Allah mai girma ne. Aya ta uku misali da Allah ya ce innal ladina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah. Kaji magana wannan aya ta nawa kenan? Ta 23. Innal ladina, lalle ne waɗanda, yarmuna, suke jifan, al-muhsanat, kan gabbun mata, ghafilat, wanda suka wofanta daga kaba'irai, mu'minat, mu'minai. Allah ya ce lu'inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu a duniya da lahira. Akan wa aka saukar? Akan nan Aisha. Ga ita aya ta huɗu da muka ga mu, ya'idukumullahu an taqulu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Wannan aya ta 17. Kaga waɗannan ayoyi duka suke bayyana mana me gaskiyar na Aisha radiyallahu anha. Ba su kadai ba ne, akwai wasu, amma wannan su fitowa fili wajen bayyana ita mai gaskiya ne. Wannan hadisin ya ƙara mana gaskiyarta. Tana cikin wanda za su ci gado, amma da ake saɓani shin za a raba gadon fiyayyen halitta ko ba za a raba ba, ta ce ya ce ba za a raba ba. Duk abin da aka bari menene? Sadaka ne. Kaga ba da shiga cikin magadan da yanzu ke karewa a kotu akan rabon gado ba. Yanzu sai a waye gari uwa ne uba ne ma sai a je kotu akan abin da bai taka kara ya karya ba. Wani dan maso yake ubansa ya sheka lahira dan a raba gado saboda lalacin al'umma. Allah ta'ala ya kare mu. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: لا يقسم ورثتي دينارا ولا درهما، ما تركت بعدي نفقة نسائي ومؤنة أهله فهو صدقة. Wannan hadisi iya cikin talkhis na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi da tahqiqi na Shama'il, hadisi na 340, cewa hadisi ne wanda yake mai inganci. Haka Imam Bukhari rahmatullahi alaihi cikin Al-Jami' as-Sahih ya kawo shi a hadisi na 2776 akan hadisi ne sahihi. Wannan hadisi daga Muhammad bin Bashar, shine Bundar, daga Abdurrahman bin Mahdi rahmatullahi alaihi, daga Sufyan bin Sa'id al-Thawri, daga Abi Ziyad, daga A'raj. A'raj shine Sulaiman bin Mihran, asalinsa yana da jarrabawa ta halitta. An Abi Hurairata, daga Abu Huraira, shine Abdurrahman bin Sakhar rahmatullahi alaihi wa radiyallahu anhu, an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, kala ya ce: la yaqsimu warathati dinaran wala dirhama. Magadana ba za su raba dirhami ɗaya ko dinar ɗaya a cikin dukiyar da na bari ba. Dinar wala dirhama, ba za su raba zinare ko azurfa ba. Yau idan ya bar ƙwaya ɗaya, a ce ko naira ɗaya ko riyal ɗaya ko dala ɗaya a zamanin nan don ka gane, to wannan ba na magada ba ne, ba za a ba su gado ba, ba za a raba musu gado ba. Me dalili? Na yi bayani sati ne gabata. Abinda zan kara shine a nuna mana su annabawa ba duniya ne aulawiyya nasu ba, wato duniya ba priority ba ne, ba preference nasu ba ne, ba duniya ne muhimmin al'amari a wurinsu ba, lahira ne muhimmin al'amari. Na biyu, a bayyana mana ba yawan dukiyar da ka bar wa 'ya'yanka ne Allah ta'ala yake jibintan al'amarinsu ba. A'a, wallahu ya tawalla salihin ne, kamar yadda muka bayani sati da gabata. Ka tarbiyyantar da 'ya'ya akan nagarta su zama bayan Allah na ƙwarai, shine yake sustaining familin ka bayan rasuwarka, ba yawan dukiya ba. Iyalai nawa ne masu kuɗi iyayen suka bar dukiyar, 'ya'yan suka watsar da dukiyar? A je kotu a ƙare, a tona asirin juna, a yi faɗa da juna, a daina magana tsakanin ɗakin nan da ɗakin can. Bayan shekara 5 sai ka ɗauka dukiyar duk an ƙone ta ne, ta ƙare. Mafhum? Tayyib. Amma menene muhimmin abu? Shine nagartar ka uba da kuma nagartar da ka ɗora ƴaƴanka a kai. Amma duniya, dirham da dinar, duk da an ƙawata wa mutane, amma ba a ce zama kai su kake bautawa ba.
Ba a so ka zama abdul dinar aw dirham, saboda duniya mai imani bai ɗaukar ta akan ita ce matabbata. Ya ɗauke ta kawai ita kwale-kwalen da za a shiga ne don a ƙetare zuwa ga matsira, shine lahira. Shi sa Qur'ani a ayoyi da dama ya gaya mana matsayin duniya. Min babin misal, zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Wala sura kenan? Ali Imran. Zai zama aya ta nawa? Aya ta 14. Allah ya ce an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, so na sha'awa, minan nisa, na mata, a ce ya yi aure ko ita ma ta yi aure tana da miji, walbanin, da 'ya'ya, da son tara dukiya mai yawa na zinare da azurfa. To kaga magana ta shigo a nan. Shine abin da aka ƙawata mutane. Kuma hatsarin kawatawa shine in ka ce duniya ne priority ka, to the more kake samun rufin asirin, the more kake tsoron talauci. In kana da ₦100, kana iya sadakan ₦10, amma nan da ka samu miliyan 10, ba ka yi sadakan miliyan 1, baka da imani. Zai ƙara gaya maka wai kana ƙara haurawa kuma kana ƙara nisantan kusantan Allah ne. Kuma in ka ce wai duniya kake bautawa, wani lokacin ka zauna da masu arzikin da yawa, in ba ɗaiɗaya zakka da ake samu wanda akwai zakka, wallahi wasu ma sai ka ji ba ka sha'awan kuɗin. Shekara 10 sha kaɗan mun taɓa zama da wani mai arziki sosai, duk da ina kyauta damar zato. Mun haɗu a Saudiya a kwana 10 na ƙarshen Ramadan, sai zama inda muka zauna kamar itikafi ma muke da shi. Kuma kaga abun ayaba, mai arziki da zama kamar itikafi yake, amma muna wurin nan baya iya minti 3 bai waya ba. Wallahi akwai ran da har iƙama an tayar, da ya ga waya san da ya tsora ya ɗauka, eh, kayan sun iso, eh, kuɗin ya shiga, eh, alhamdulillah. Ko a ci aika. Da muka gama da shi nace, "Alhaji, da Allah baccin awa nawa kake a wuni?" Yace gaskiya yana aiki 18 hours. Nace, "A cikin 18 hours kana samun time ka karanta Qur'ani?" Ya shiru, ya ce, "Astaghfirullah, ba da kar a tona." Kana samun kaza? Yace kar a tona. 18 hours kana da samun kiyamul layl? Yace kar a tona. Abu ɗaya da ya sani, yana ƙoƙarin ba da zakka, yana taimako. Na ce to Allah ya karɓa, amma wannan 18 hours ɗin a rage shi. In an rage, a bar wa kasuwancin awa 10 ko 11 ko 12. Iyalai suna da haƙƙi, da aminanka suna da haƙƙi, jikinka nan iya da haƙƙi. Fa ati kulli dhi haqqin haqqa. Wajibi ka ba wa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Zama da shi da na yi tsakani da Allah, na ji tsoron tsananin dukiya idan ta yi yawa. Shi dai gashi abun sha'awa ne, har itikafi yake ko abun da ya kama da itikafi kuma a haramin Makka, amma yawan waya babu nutsuwa. Na ce, "Alhaji, ba za a kashe wa mutane?" Ce, "A uzu billahi." Ya ce, "To ai da wayan tana kunne shi sa ma nake iya zama a nan muke dan harkokin, inda tana kashe kan ai ma zaman ba zai yi ba." To hatsarin sai ka ga ba ma time da aka zauna aka mori dukiyar. In ko ba a yi sa'a baran da aka rasu, magadan sai su je kotu kuma a yi ta yaƙi da juna, ana tora wa juna asiri. Wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. An ƙawata mutanen son abun hawa. Da sai a ce doki ko raƙumi, yanzu kuma mota. Wata mota an ga ganta za ka ga hali kamar numfashi take yi saboda tsabar haɗuwa. Yanzu akwai motar da ana sayen ta, kuɗin ta yafi naira miliyan 500. Mutum sai ya saye ta, kuma a unguwarsu akwai marayu da gidansu babu abinci, akwai wanda sun bar makaranta ba su iya biyan kuɗin makaranta naira 11,000 fata, amma zai siya ya shiga cikin ta ya tafiya. Shi ne ƙawata wa mutane. Kuma har competition ake. In wani ya sayi mota ya ga wani ma shigar da zai ci haɗu duka ta zama old model, yanzu ya nemo wata sabuwa. Mutum ya shiga online ai ta duba min motoci daga America, daga Japan, daga Germany, ana zuwa wai sai ya ga wanda babu irin ta a Najeriya. Amma maganan karatun Qur'ani, fala saddaka wala salla. Shi dai burin sai shiga motar da babu irin ta. To Allah ya ce an ƙawata mutane wannan. Kuma har yanzu haka ne, ko mai ƙaramin ƙarfi haka ne. Wani yanzu hidimar da yake motarsa every day sai ya wanke ta sau ɗaya, sau biyu. Inda wannan lokacin yake warewa ga karatun Qur'ani, da shi aran ma ne a garin su. To haka aka ƙawata mutane. Mutum ɗaya ce ya mallaki motar shiga 30 ko 40 ko 50, Ina zai shiga? Ina zai je da su? Babu buƙata. Mota 30, 40, 50, ka yi mai da su? Ka je da ina da su? Me kake buƙata ka yi da su? Wal an'am, da dabbobi. An ƙawata mutane son dabbobi. In akwai Bafulatani a nan ya sani, in akwai ɗan uwana ko ba dan kada Kanuri su yi tsokana mana, kar su aran masu samu bakin magana su Malam Bello Kyari. An samu mutumin ƙauye, to ba Fulatani ƙauye ba, mutumin ƙauye. Kar wani kuma ya canja ce Bafulatani ne. Aka ce masa, kai ne yanzu za a maka kyautan abu guda biyu, ka zaɓi ɗaya, only one, ƙwaya ɗaya. Ya ce bismillah. Aka ce a baka aljannan Firdausi, ya ce Allahu akbar, da duk ni'imomin da ke cikin da, ya ce Allah amin, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah amin. Ko kuma sai gyara zama, a baka garken shanu a nan duniya da duk garin ku ba wanda ya kai ku, ce kut kut kut. Ya ce aradu kun ruɗa ni. Ya ce aradu na ruɗe. Ya ce aradu kun ruɗa ni. Ya yi shiru. Ya ce a bashi duka biyu, aka ce ɗaya, ce kut aradu kun ƙara ruɗa ni. Ya ce aradu na ruɗe. Ya ce aradu duk kun ruɗa ni ma na rasa yadda zan yi. Yan uwa na Fulani sai haƙuri dan nan. Wannan ba Bafulatani ne ba, mutumin ƙauye ne da ya saba zama da Fulani yana musu kiwo suna biyansa. Ya zama wa kenan?
Fulatani.
A wanda yake zama da Fulani, yaran su ne sai suke biyan sai musu kiwo. Shi waye?
Bawa Fulani kenan.
Ne kusa da ni ne haka. Har yanzu ban ja amsa ba. Farfesa, wane ne? Yawwa, ni dai ba zan iya faɗa ba, amma tun da ka faɗa, kai ka faɗa kowa ya ji. Shi ne ya ce aradu an ruɗa shi, an sa shi a damuwa sosai, ya rasa yadda zai yi. To Allah ya cire mu a damuwa.
Allahumma.
Don haka yake cewa iyalansa ba sa raba dirhami da dinari. Abubuwan da aka ƙawata mana a duniya ba su ne abin da ake ba wa muhimmanci a gidan annabta ba, ko kaɗan ba su ba ne. Shi yasa Allah ya ce zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Aya ta 15 ta ce me? Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad.
Allahu akbar.
Amma ga wanda suka yi takawa, abin da ke wurin Allah shi ya fi alkhairi. Shi yasa gidajen annabta ba a dora su akan tara dukiya ko mallakan dukiya ko tunƙaho da duniya ba. Abin da ake dora su akai shine tsoron Allah da imani don su zama model wa 'yan baya.
Allah.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib, shi yasa an ka ɗauki dukkan iyalan fiyayyen halitta, model ne na 'yan baya. Ko Nana Aisha, ko Nana Khadija, ko Nana Safiya, ko Nana Zainab, ko Nana Juwairiya. In ka ɗauki ko 'ya'yan da ya haifa radiyallahu anhum, kamar Nana Fatima da makamantansu, duka za ka ga abun koyi ne. Ba ka taɓa ga an ce ga abin da suka mallaka na duniya, sai da na maka abin da suka mallaka na lahira. Iyalansa sun ruwaito hadisai da dama.
Na'am.
Jikokinsa su ne sayyida shababi ahlil janna.
Na'am.
Wa abuhuma khairun minhuma. Al-Hasan wal Husain su ne jagororin matasan aljanna. Haka fa aka ɗora su akai su zama role model na duniya, amma ba wai role model wajen mallakan abun hawa ko kaza ko kaza ba. Ita duniyar nan ta ɗaure mutum gindi idan ya daɗe a cikin ta shekara 100 da 'yan kai ne.
Na'am.
Kuma in ka wuce shekara 60, 70, 80, gwargwadon yadda Allah ya ga dama ya sa jikinka ya karko, ba wani abin da ya saura mai daɗi a cikinta. Ba ka ga mutane da suke addu'a Allah ya sa su rasu? Akwai su, mutum ya zauna ya ce gare rasu.
Allah.
Za ka kai shekarun da ɗanɗanon bakinka bai ji, idanka bai gani, kunnenka bai jin abin da aka faɗa sosai. Sai a saka shuga a kunu, kowa yana ji, kai ka ce ba a saka ba, saboda taste bud ɗinka baya ji. Gishirin an saka ba ka ji, sai an ƙara, an ƙara, sai ka ji ɗan kaɗan kaɗan, ka ce bai isa ba. Yana cutar da jikinka ko bakin baya jin ɗanɗano, ba abin da kake sha'awa. Ba gaye za ka yi ɗinki ka ji daɗi ba, ba gida za ka ɗinka ka more ba, ba aure za ka yi ka yi wani abu, babu komai da kake gani a duniya wani ne yake gani yake burge shi, kai ba. Mutum ya kwanta lafiya kamar da safe ya tashi ko ina kamar an dake shi. Shekaru ai ba wasa ba ne. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ya mana tsawon kwana da imani.
Amin ya hayya.
Ma taraktu ba'di, abin da na bari a bayana, nafaqati nisa'i, shine ana ciyar da iyalai na a cikin su, kamar yadda muka yi bayani a sati da ya gabata da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya faɗa, kamar abin da manzon Allah ya ware na khumusi na Khaibara. Akwai gonar da ya bari babba ko fili na Khaibara, to ana abin da aka samu ana ciyar da iyalansa a ciki, wato abin da aka samu daga wurin, ba ita abin kadarar kanta ba. Sannan wa mu'nati amili, da kuma ciyar da iyalai da kuma ɗaukar hidiman memun aiki. Amili, malamai sun yi fassara da yawa akan waye amili. Wasu suka ce bayin da ke gidansa, wasu suka ce boyi boyinsa, wasu suka ce a duk wanda ya gaje shi zama jagoran musulmai. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai ya ce kullu man tawalla umural muslimin ya shiga cikin wannan amili da ya fada da. To da haka ka'ida shine kamar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Abubakar Siddiq shi ya gaji fiyayyen halitta. Matsayin da yake, aka ce kai ne khalifa a wannan lokacin, ba zai kaje kasuwa ba. Ka zama full time mai wa musulunci hidima. In an ce full time mai wa musulunci hidima, shine wanda aikin addini ba zai baka dama ka je ka nemi abinci ka ciyar da iyalanka ba. Mafhum?
Na'am.
In an ce full time da'iya, mai da'awa, shine wanda baka da kullun da'awa kake 24 hours, baka da lokacin da zaka je kasuwa ko kai aiki a biya ka a wata albashi ka ciyar da iyalanka. So duk wanda yake full time shugaban musulmai, to ana ɗaukar nauyinsu a baitul mal. In kuma full time mai da'awa ne, to ka'ida haƙƙi ne masallaci ko al'umma su haɗu su riƙa tara kuɗi suna ɗaukar nauyinsa. In ba haka ba zai shiga dawa. Shi yasa ka'ida an fi son mai da'awa kada zama full time mai da'awa. In ka zama full time, to zai zama waɗanda kake gaya wa gaskiya su suka ɗauki nauyinka. In ba ka yi sa'a ba, shi sai shedan ya hana ka faɗan gaskiyar don kada hanyar cin abincinka ta yanke. Shi yasa ka'ida mai so mu zama part time du'at, wato shine ka yi da'awa amma part time. Ka zo ka karanta, in ka tashi sai ka tafi kasuwa, ko ka tafi gonarka, ko ka je shagonka, ko ka je wajen aikinka da za a biya ka gwargwadon abin da ka yi na aiki. Ya zama dai abincinka ba ta hanyar da'awa kake ci ba, to shine kana part time da'awa. Amma in full time ne, to komai da komai naka a cikin wa'azi ne. So da haka a wa'azin ne kuma za a riga ɗaukar nan kana cin abinci. To yasa ba a cika son mai da'awa ya zama full time da'iya ba. Akwai waɗanda lazim su zama, kamar yanzu a ce wane shine shugaban musulmai a Najeriya, shugaban musulmai a Saudiya, ba zai yi hidimar ta bashi je kasuwa ba. So in shi ya zama full time yayi, to shi kuma in ya zama full time, to dole a ɗauki nauyinsa daga cikin baitul malin al'umma na abin da yake buƙata na necessity da iyalansa.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Amma in ba wannan matsayi kake kaman jagoran al'umma a ƙasa ba, to ba a so ka zama full time, sai dai ka zama part time. Ita da'awar ka yi fi sabilillah, sai kuma ka je ka yi aikin da zaka ci abinci. Sai a biya ka, ko kuma ka nemi riba a kasuwarka, ko ka je gona ka yi noma. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka fa huwa sadaka, abin da na bari a baya shi ya zama sadaka ne. حدثنا الحسن بن علي. Za mu iya gama kuwa? Saura minti nawa awa ɗaya ta cika? Na? Bai wuce minti 2 ko 3 ba ko? Eh, to ina ga sai dai mu yi haƙuri a nan wurin. So da haka a cikin dukiyar ake ɗauka a ciyar da, a cikin khumusi da ya bari, abin da ya wakafi, abin da aka samu daga ciki a nan ake ciyar da iyalai. Wannan kuma yake bayyana mana muhimmancin yin wakafi. Wakafi shi ake cewa endowment, shine ongoing charity, wato sadaka mai gudana.
Ana so mutum ya yi wannan, ko ya zama na wani gida ya bayar a matsayin wakafi, ko wata gona ya bayar a matsayin wakafi, ko wata makaranta ya bayar a matsayin wakafi, ko wani abun da ya kama da wannan. Su waɗannan su ne irin al'amura da ya dace mutum ya yi a matsayin wakafi. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin su. Shi yasa akwai hadisi muhimmi da ke karantar da mu muhimmancin yin wakafi. Yana cikin Sahih na Ibnu Majah, hadisi na 207, ke cewa: inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanati ba'da mautihi ilman allama wa nashara, aw waladan salihan taraka, aw mushafan waratha, aw masjidan bana, aw baitan libni sabil bana, aw sadaqa tasaddaqa biha. Waɗannan categories ne daban-daban na ongoing charity, wato wakafi, endowment da ake buƙatar mu yi don su zama mana riba ko da bayan Allah ta'ala ya kaddara mun bar duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata ƙarshenmu, ya ji kan magabatanmu. Wannan kuma takarda ne ce: assalamu alaikum. Al-Bashir Gwani Usman, who represented Nigeria on International Quranic Competition of Kenya that came first position, is here to greet Malam and the Muslim Ummah, seeking of their blessings. Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Ina yake aran ma ba? Ikon Allah, ɗazu fa nake ga karatunsa ma. Iyali na ke tura mun yana karatu din. Ban taba ganin karatun ba sai ɗazu, kuma ina ga a Kenyan ne ko? Ustazu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ta'ala ya maka albarka.
Amin.
Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu, mu da kai da saura duka gobe kiyama. Mabruk, alfu mabruk, congratulations. Za ka gaisa da yan uwa ko? To bismillah, zo ta nan ka gaisa da su.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum
assalam.
To ga ma shahada guda aiko.
Na'am.
Allah ta'ala ya sa shahadar lahira ya wannan ɗin kyau ba.
Amin.
Yaya abun ya kasance? Ba mu labari. A rama, ba mu labari. In fa kun gane wannan ne ake cewa Allah ya sa mu a damshin su. Ba irin su Messi, su Ronaldo da yaran da suke ba. A rama shi ne. Bismillah, a rama. Insha Allah a rama zai karanta mana ayoyi yan kaɗan daga Qur'ani ko?
Na'am.
Ikra ma tayassar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
الله.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
الله.
وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
الله.
Allah ya albarka ko?
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa Qur'ani ya cece mu gobe.
Allahumma.
Mu'assasa da ta bashi tace fa innaha tas'alu Allah lahu al-mazid min al-ikhlas wa salat fil qawli wal amal.
Amin. Amin.
Muna roƙa maka Allah ya kara maka ikhlasi.
Amin.
Allah ta'ala ya kara maka ƙoƙarin aiki da Qur'ani.
Amin.
Mabruk alf mabruk.
Na'am.
Muna maka fatan alkhairi.
Masha Allah.
Insha Allah kana gari zuwa yaushe? Gadan insha Allah satughadir ila Ahmad. To zan yanka daga baya insha Allah. Insha Allah ta'ala. Allah ya albarka. Ba zu nake ga karatun nasa matuƙa da gaske fi awwali marra. Lalle Allah ya albarka.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.